Kake da'awar gaskiya, dole ka yadda akwai da'awar bata kuma a gefenta. Da'awar batan nan kuma tana da gwanaye masu iya magana su ma da za su kare ta. To sai dai kuma shi kayataccen zance ko da wani lokaci, lokacin da aka yi shi ne zai burge, amma in an nutsa gaskiya za ta bayyana a matsayin gaskiya. Sannan kuma kai wa'azi, wa'azinka wato ibada ne kai, amma shigar da shari'a a cikin zukatan bayi wannan ko a hannun Allah madaukakin sarki yake shiga. Yanzu wani rubuto mana wani takardar yake cewa juma'ar da ta wuce wani fasto ya shiga cikin addinin musulunci sakamakon sauraron wannan wa'azi. Da kun sa a wannan shekarar mun keto ayoyi da suka yi magana akan Annabi Isa, akan Maryam, ko muka bayyana matsayinsu yadda Ubangiji ta'ala bayyana cikin Alkur'ani, wanda na tabbatar da dama daga cikin Kiristoci kila ba za su yi tsammanin haka Annabi Isa ke da matsayi cikin Alkur'ani ko yadda Maryam take da matsayi a cikin Alkur'ani mai girma ba. To kaga wannan shine asalin wa'azi na gaskiya. Ka yi bayani li yahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Wanda zai shiryu ya zanto hujja aka gamsar da shi ya shiryu, ba wai tsorata shi aka yi ko razana shi aka yi ba. Wanda kuma zai ci gaba da zama akan bata, to ya san dai an isar masa da hujja, amma shi ne yake da waɗansu bukatu da yake ganin yana so su biya a addinin da yake kai. Idan ya shigo musulunci ba za su biya ba, to wannan babu yadda ka iya da shi, buƙata ce ta dan adam, son zuciya ne na dan adam. Ya Ubangiji, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya kuma ka ba mu ikon kauce mata. Fatan mu wannan dan uwa Allah tabbatar da shi kan addinin musulunci, Allah tabbatar da mu da shi akan addinin musulunci.